Shugabanci a demokuraɗiyya. Al'ummar shiya ta ɗayan jihar Kaduna, jihar Kaduna duka da ma ilahirin Najeriya baki ɗaya. Lale maraba, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin na shugabanci a demokuraɗiyya. Sannan fita ta biyu na wannan shiri, shirin da manufarsa wayar da kan al'umma, ƙara musu haske akan shugabanci na turbar demokuraɗiyya, yaya ake yi, ya kuma ya kamata a yi. Sannan shirin fitila ne mai haskawa 'yan ƙasa madaidaiciyar hanya sambal wacce za su bi ta zuwa ga 'yanci ta hanyar gayyato gogaggun 'yan siyasa, masana da 'yan gwagwarmaya. Hakan nan su ma sauran al'umma suna da daman amayar da abin da ke ransu, musamman wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya dangane da irin salon jagoranci ko wakilcin da ake musu. Dr. Nasir Aminu shi ke ɗaukar nauyin shirin. Umar Tongas zan dinga shiryawa mu gabatar tare da abokin aikina
Mustapha Ibrahim Kaliya.
Hassan da Husaini ke cewa sai a bi mu sau da ƙafa. Yayin da masu magana ta hikimar harshe a Hausance ke cewa kallo ya koma sama, shaho ya cicciɓi giwa. To a nan jihar Kaduna kuwa waɗansu faɗi suke cewa da kingi wai an mari ba Kano. Manufa koko a ce inda wannan zance nasu ya karkata shine da akwai sauran kallo akan guguwar da ta taso ta binciken tsohuwar gwamnatin Kaduna ta Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i bisa tsagwaron kokonto da tilgujin shakku da zarge-zarge kan yadda El Rufa'in ya tafiyar tare da kashe waɗansu sununin kuɗaɗe a jihar lokacin yana gwamna. Binciken wanda kwamitin mutum 13 ƙarƙashin jagorancin majalisar dokokin jihar Kaduna ke yi a yanzu haka, ana ganin zai buɗe wani sabon babi tare da wanke kwantsar idanun mutane da yawa a jihar Kaduna, sannan zai zamo raba gaddamar an karar da masu hasashe ko wani tunani akan tsohuwar gwamnatin Malam Nasiru Ahmad El Rufa'in ta Kaduna. Wannan yunkuri na bankaɗo gaskiya keke da keke da kwamitin majalisar dokokin ta sa a gaba babu sani babu sabo, ana iya cewa ya bai waɗansu mutane a jihar Kaduna ƙwarin gwiwa, musamman waɗanda suke kallo dama El Rufa'in yayi gwamnatin sani na tsawon shekara 8 bisa wani tsari da basu gamsu da shi ba, sai dai babu yadda suka iya a cewar su. Amma a yanzu an zo inda suke fatan kowace gaskiya a fito da ita bainar jama'a don su san abin da aka rufa a baya. Sai dai har yanzu da yawan mutanen jihar Kaduna suna sake feso tambaya inda suke cewa menene katamamman abin da ake so a bincika ne a tsohuwar gwamnatin El Rufa'in. Shirin shugabanci a demokuraɗiyya ya yi zarya da shiga da fita don ya guntso kuma ya fesa wa masu wannan tambaya amsar abin da suke son sani. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar jihar Kaduna kuma mamba a kwamitin da ke wannan bincike, Honorable Alhassan Muhammad Ikara ya ce gwamnatin Malam Nasiru da ta shuɗe ta ciyo basussuka da yawa domin gudanar da ayyukan raya ƙasa a jihar Kaduna. To amma bayan da ta shuɗe sai muka ga ta tafi ta bar baya da ƙura. Don kuwa a cewarsa waɗannan basussuka sun bar baya da ƙura ne, inda a halin da ake ciki gwamnatin jihar Kaduna ba ta iya biyan albashi har sai an je an rage murya an ciyo bashi a cewar Alhassan ɗin. Sai dai bayan ya numfasa ne sai majiyar tamu ta jefa masa tambaya, menene ya sanya wancan lokacin da za a ciyo wannan bashin ba su tsaya kai da fata sun hana ba? Ya kada baki yana bada amsa inda yake cewa a yanzu ne ake cire basussukan da gwamnatin ta baya ta ciyo, to shi yasa dukkanin mu muke a cikin damuwa akan wancan bashi da aka ciyo a cewar Honorable Alhassan. Dangane da ababen da majalisar za ta karkata akai wajen bincike kuwa, Honorable Alhassan Muhammad Ikara ya ce ba wai wani abu bane yasa muke son kaddamar da wannan bincike illa domin muna son sanin wasu abubuwa guda huɗu. Na farko shine ko an bi ka'ida wajen cin wannan bashi da aka ciyo da kuma aka ciyo bashin, ko an yi abin da doka ta tanadar kamar kaiwa majalisa ta sahalewa gwamnati ciyo wannan bashi. Abu na uku, aikace-aikacen da aka karɓo bashin domin a yi su, shin su ne aka yi? Sai kuma abu na huɗu a cewarsa, zaka ga 'yan kwangila da suka yi aikin har yanzu suna bin kuɗaɗe kuma ayyukan sun tsaya cak ba ma a maganan ƙarasa su. Honorable Alhassan ya ƙara bayani da cewa idan ka kalli kuɗaɗen da 'yan kwangila suke bi sununin kuɗi ne wanda sun haura naira biliyan 120. Saboda haka ne yake cewa idan tafiya ta tafiya gayyata ta kai ga tsohon gwamnan jihar Kaduna ba laifi bane, amma a yanzu dai makarraban su muke gayyata domin su ma su yi mana bayani kan yadda aka ciyo wannan bashi da yadda kuma aka kashe kuɗaɗen. Har ila yau dai a gefe guda ana iya cewa tsohon gwamnan lokacin yana kan kujerar iko ya yi ta fuskantar suka, cece kuce, korafe-korafe masu nauyi daga waɗansu mazauna jihar Kaduna. Hakika ba sabuwar magana ba ce yadda jama'a a fannoni daban-daban suka yi ta lugudan labba da zargin danne haƙƙi kama karya tare da jefa rayuwarsu a cikin mawuyacin hali. Malaman makaranta, ma'aikatan ƙaramar hukuma, 'yan kasuwa, ma'aikatan ruwa, waɗansu talakawa da aka yi wa rusau da dai sauransu. Kusan a iya cewa waɗannan rukunin mutane da aka lissafta ba za su taɓa mantawa da gwamnatin El Rufa'i ba ko da a mafarki, don kuwa ta zamo silar shigar rayuwar da yawan su cikin tasku ko a ce halin ni'yasu, kamar da yadda suka ɗauki tsawon lokaci suna faɗi a kafafen yaɗa labarai da kafafen sada zumunta na zamani. Yanzu dai wannan bincike na tsohuwar gwamnatin El Rufa'in shin ko zai yi wa waɗannan mutane tasiri shine abin tambaya.
Har wa yau dai, ganin hotunan wani zama da ya gudana tsakanin gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani da tsohon gwamnan jihar Kaduna Dr. Mukhtar Ramalan Yero Dallatin Zazzau, sai kuma Sanata Suleiman Usman Hunkuyi, Dr. Sani Bello Mainan Zazzau da kakakin Majalisar Tarayyar Najeriya Right Honorable Dr. Abbas Tajuddini Iyan Zazzau da waɗansu jigajigan 'ya'yan jam'iyyar APC, ya sake buɗe wani sabon babi na tunani da nazari, musamman yadda ake ganin ruwa na shirin zama tsantsama tsakanin gwamna Malam Uba Sani da El Rufa'in ubangidansa, kamar yadda mafi rinjayen zance yake. Yayin da waɗansu ke tambaya shin ko El Rufa'in na da ruwan kashe wannan wuta idan an yi rashin nasara ta taso masa? Ga Hunkuyi a jam'iyyar APC, ga Ramalan Yero, ga kuma gwamna Malam Uba Sani, kaka kara kaka. Babban madindin dai shine ikirarin da tsohon gwamna El Rufa'in ya ringa yi cewa ya rattaba ayyuka a jihar Kaduna, kuma an gani an shaida. To sai dai waɗansu a jihar Kaduna fatali suke da wannan ikirari, suna masu cewa ba dai aiki ba sai dai aika aika ko kuma a ce aikin baban giwa. Kazalika ma wani tsagin al'ummar jihar ƙara cewa suke yi majalisar dokokin jihar Kaduna ki dukkanin mai yiwuwa kan wannan bincike domin sama ma zukatanmu natsuwa, mu ma mu samu mu numfasa. Lallai ai iya bakin yi a bankaɗo dukkanin gaskiya a cikin wannan lamari. Sannan muna fata a aikawa El Rufa'in goron gayyata ya tsaya gaban majalisar yayi bayani sala sala kan yadda ya gudanar da waɗancan kuɗaɗe wanda al'umma suka yi kasake suna jira su ji bahasi.
To sai dai duk aje a dawo, yawan ƙorafi, koke-koke da tumbuɗin kalaman bamu gamsu da salon jagorancin wane da wane ba wanda al'umma suke yi bisa la'akari ko fahimtar cewa wakilinsu wane ko shugaba wane ya gaza cimma alkawarorin da ya ɗaukan musu, musamman ma a lokacin da yake rage murya da saukar da kai a lokacin da yake neman ƙuri'u. Irin zargin da wasu suke ganin shugabancin wane ko wakilcin wane akwai danniya da tauye haƙƙi ko kuma kama karya a cikin shugabancin. Shirin shugabanci a dimokuraɗiyya yana so ka sani ya kai mai zaɓe, kuma ka yi ƙorafi bayan wani lokaci cewa tofin Allah wadai ko kai ga shugabanni fa ba naka ba ne. Ko yaushe ka tuna cewa fa kai ke da ƙuri'a a hannunka, katin zaɓe naka, ƙuri'a kuma taka, uwa uba ra'ayin wa zan zaɓa shi ma naka. Ka sani kai ke da wuƙa, naman yankawa a hannunka. Shugabanci tun daga matakin gunduma, ƙaramar hukuma, jiha har ya zuwa tarayya. Mai zaɓe kai ke da ikon tabbatar da wanda zai ɗare akan waɗannan kujeru ta hanyar katin zaɓenka, katin da ya fi kuɗi da tarin dukiya daraja, katin da ke yanke yadda gobenka za ta kasance da 'ya'yanka, jikoki har ma da sauran ahalinka. Ma'ana dai ƙuri'ar zinari. Hakanan kuma da wannan kati ne za ka wance kalar da wanda ka zaɓa daga kujerarsa idan ya saba daga alƙawarorin da ya ɗauka ko kuma ya kauce hanya. Shi ma yin hakan ta hanyar sake zaɓe da zarar an kaɗa tambura a fito layi domin a sake kaɗa ƙuri'a. A taƙaice duk wannan yana yi maka nuni ne da kuma tunatuni kan muhimmancin ƙuri'a wacce taka ce ba ta kowa ba. Malam Sirajo Bomo, wani mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum musamman ma a siyasar tarayyar Najeriya, ya yi wa shirin shugabanci a dimokuraɗiyya ƙarin haske kan muhimmancin ƙuri'a.
Ƙuri'a ita ke kai mai mulki kowace iriyar kujera na demokuraɗiyya akan kujerar mulki da yake kai. Saboda tasirin ƙuri'a ga masu jefa ta a kowace iriyar ƙasa tasiri ne mai matuƙar muhimmanci ga al'umman ƙasa. Domin ƙuri'a ne ke ba ɗan ƙasa dama domin ya zaɓi shugaban da zai shugabance shi, ya kare mutuncin shi, ya kare darajansa, ya kare addininsa, ya kare rayuwarsa, ya kare mashi dukkan waɗansu buƙatunsu da muradinsa. So a duk ƙasan da suka ci gaba suna nuna mana tasirin jefa ƙuri'a tana da matuƙar muhimmanci. So abubuwan da kullum muke faɗi kenan akan masu jefa ƙuri'a a ƙasa. Har yanzu mu a matsayinmu na 'yan Najeriya muna jefa ƙuri'a ce, amma ba mu san ma tasirin jefa ƙuri'a ba. Domin duk wanda ke kan madafin iko a Najeriya mai yanzu maganan da ake, ƙuri'a ce ta kai shi, kuma ƙuri'an al'umman ƙasa ne ta kai shi. Tasirin ƙuri'a takan sa shugaba ya dawoma a mulki. Tasirin ƙuri'a takan iya cire shugaba daga kan karagar mulki idan ya saba ma al'umman da suka jefa masa ƙuri'a ƙuri'an nan tasu. Domin ƙuri'a 'yanci ne ga ɗan ƙasa. Ba za ni manta ba lokacin ɗan majalisar tarayya Honorable Faruk Adamu Aliyu mai wakiltar Birnin Kudu da Buji na ɗan majalisar tarayya. Duk da lokacin badakalin siyasa ne ta haɗa shi da shugaban ƙasa Obasanjo, lokacin Ibrahim Saminu Turaki na gwamnan Jigawa. An yi amfani da tasirin ƙuri'a aka janye Faruk Adamu Aliyu daga majalisar wakilai na tarayya. Amma tun da al'ummarsa sun gamsu da shugabancin shi, haka suka ƙara kaɗa mashi ƙuri'a ya ƙara komawa wannan kujerar majalisar wakilai na tarayya ɗin. Kaga tasirin ƙuri'a wurin masu jefa ƙuri'a ta yi amfani ga Ga masana mahimmancin ƙuri'a.
Malam Siraja Boma kenan a taƙaice, inda ya ƙarin haske kan muhimmancin ƙuri'a ga ɗan ƙasa. Ko da jin haka sai mu ce saura ya rage ga mai katin zaɓe. Kamar dai yadda masu iya magana kan ce, akan tafi kan isa. Zarya da wannan shiri yake yi ne sai ya sauka a gaban shugaban cibiyar nazarin manufofi, sababbin dabaru da dabarun raya ƙasashe a jihar Kaduna, Dr. El Harun Muhammad, inda ya yi wa masu bibiya ƙarin haske akan waye kamata ko kuma waye dace a zaɓa.
To a nan ne ya kamata a ce shugabannin al'umma. In na ce shugabannin al'umma, ina nufin malamai na addini, masu sarauta da 'yan kasuwa da masu faɗa aji a cikin jama'a za su zo a haɗu a yi tsari yadda za a zaɓi waɗanda ya kamata, waɗanda ya cancanta. Yin wannan shine ƙungiyoyin sa kai za su zo wajen wayar da kan jama'a, wajen taimakawa ganin an yi zaɓe waɗanda ya kamata. Su wayar da kan jama'a ya zama ba a yi zaɓen tumun dare ba. An yi zaɓe waɗanda waɗannan za su zama haƙiƙanin wakilan jama'a, waɗanda dama suna tare da jama'a, sun san matsalolinsu, yadda idan suka je wajen gwamnati za su ɗauki koke-koken jama'a su je su gabatar a majalisu, a tattauna, a samu matsaya, har gwamna har shugaban ƙasa su ji waɗannan abubuwa, a kai ga yadda za a fitar da tsare-tsare ya wannan za mu aiwatar da wannan koke-koke da majalisa ta gabatar ta tattauna. Ta haka ne za a aiwatar da ayyuka da zai inganta rayuwar jama'a. To idan ya zamana ba iya samun waɗannan abubuwan ba da za su taimaka wajen wayar da kan jama'a, wajen haskaka musu, wajen tallafa musu da a fitar da ƙwaƙƙwara wanda zai iya wakiltar jama'a, wanda zai ɗauki koke-koken jama'a ya tsayin daka ya ga an share masu kukansu, to zai zama za a yi ta dawara ne, a yi ta daɓe wuri ɗaya, a yi shekara 20 ka nemi ina ne me ya inganta rayuwar jama'a babu. Sai a bige da cewa waɗannan wakilai ana ba su maƙudan kuɗaɗe da tunanin suna wakiltar jama'a, sai ya zama na maimakon inganta rayuwar jama'a sai ya zama a'a, wakilan ne ake azurtawa, jama'a kuma suna ƙara shiga rayuwar kunci, saboda an zaɓi wakilan da ba sa tare da jama'an, ba su ma san koke-koken ba, ba su san ma matsalolin jama'an ba, balle su zo su zauna a fitar da tsare-tsare.
Dr. El Harun Muhammad kenan da shawara kunshe da tarin ƙarin haske kan waye kamata a zaɓa. Saura da me ya rage ga al'umma.
Muhammad Yusuf Mai Zinaru ɗaya daga cikin halastattun 'ya'yan jam'iyyar APC ne a ƙaramar hukumar Sabon Gari, jihar Kaduna, akan dai wannan ƙura ko kuma a ce dambarwa da ke turnike jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Mai Zinarin ya bulla cikin shirin da yake cewa lallai da akwai ƙalubale babba a jam'iyyar, musamman dai akan sato kasa katsin da ke tsakar ci yanzu tsakanin gwamna Malam Uba Sanin da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i. Mai Zinarin da ya ƙarin haske yake akan yadda tsohon gwamnan ya kawo sanata Malam Uba Sani dan a ciyo bashi.
Akwai wani abu guda tsakani da Allah, akwai ta taɓurza wacce take in ka kalle ta akwai shaƙaƙi. In ka kalla za ka ga cewa ai shi kamar ma gwamnan ko kuma lokacin da ya sanata, sanatan a ciwo bashi ne ai, saboda cin bashi aka duk abin da aka yi aka kawo mana shi mai girma gwamna zama sanata a wancan lokacin kenan, shekarar da ya zama sanata. Wato ana abin da nake so in nuna shine an kori ainihin Sanata Suleiman Usman Hunkuyi, an kori Sanata Shehu Sani, dan me? Sun ƙi yadda a ciwo bashi. Sai aka zo aka kawo wannan mai girma Sanata Uba Sani wanda shine gwamnan mu na yanzu, aka kuma kawo mai girma Sanata Suleiman Abdullahi Kwari, da me? Da nufin su ciwo bashi, kuma alhamdulillah an ciwo bashi. To tunda mu muna nan a APC ne har ila yau, ba komai muke so mu buɗa shi kwata-kwata ba dan kada a ce mu yan adawa ne, amma lokacin da za mu feɗe ta mu buɗe ta komai da komai a kan fefe yana nan zuwa. A ƙara haƙuri kaɗan, taken namu na jam'iyyar mu, a ƙara haƙuri, lokacin da za mu feɗe biri har bindinsa yana nan zuwa. Ayyuka kamar yadda na faɗa a baya, an yi ayyuka, amma me kuma wasu gureren za su iya amuti kamar da nace maka, in na ce an yi ayyuka kai tsaye yan ƙauye za su kuka da ni. Ni kuma ɗan ƙauye ne, ina alfahari da ƙauye. Ƙauyukan nan ƙananan komai ya ƙala 19 zuwa 20 ba su san abin da ake yi ba na ƙauye, gangare a ƙauye. Kaga in na ce kai tsaye maka an yi ayyuka, to kaga na ƙware su, na zalunce su.
Mai Zinaru, shugaban mata na jam'iyyar APC fa a jihar nan ta yi magana an kore ta a cikin wannan jam'iyya. Baka gudun cewa kuma a kalle ku a matsayin 'yan adawa ko a miko takardar kora?
To kai abin da ka riga ka sani ne, ni dai Mai Zinaru mutum ne wanda yake duk wanda ya sanni akan harkar magana a rediyo tun tale-tale zuwa yanzu, an sanni ne da magana akan gaskiya da kare gaskiya Da kuma faɗar gaskiya da kuma kare mutuncin gaskiya. Ba sanni da irin abun nan da za ka zo ka faɗi maganar da za ka je gida kuma a gida ana kallon ka a banza, inda ma ba a san ka ba, in ka shiga da an ce gawa ne a shiga kawar da kai ba.
Sai dai kafin wannan batu nasa, da yawan al'ummar jihar Kaduna har ma da waɗansu a tarayyar Najeriya sun fara bara akan salon jagorancin jam'iyyar APC tun ma ba a kai ko ina ba, wanda waɗansu ke ganin jam'iyyar APC ta fara somu-somun ɓarin gari a cikin kwatami. Kamar da yadda masu iya magana ke cewa, kwanci tashi kwana nesa, a nan shirin zai daddage ya dasa aya, abinda aka samu ala amfana. Dimbin godiya ga masu sauraro a madadin waɗanda suka jajirce suka yi hidima don ganin cewa shirin ya kankama, kuma tawagar shirya wannan shiri a tsanake: Yahaya Rayyan Jungul, Suleiman Abdulsalam, Ismail Isa Malami, Abdullahi Muhammad Tongas, Mr. Slob, madaukin nauyin shirin Dr. Nasir Aminu, Umar Tongas da ke taka rawar shiryawa, kana mu gabatar da abokin aiki na
Mustapha Ibrahim Kaliya.
Hassan da Husaini ke cewa sai mun haɗu a wani shiri na gaba.